Masha Allah. Allah kare baba.
Un peu en haut, Excellence.
Le regard par là. Voilà. Ya baba. Ya baba. Allah kare lafiya. Allah kare. Yayi, yayi baba. Yayi baba. Yayi baba. Allah kare. Allah kare tsawon rai da albarka.
On attrape.
Allah ta gurgu.
Excellence, on attrape l'arbre.
Arbre, arbre, arbre.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar, mata da maza, 'yan uwa masu albarka, barkanmu da lokaci da kowa ke ciki. Alhamdulillahi, muna yi ma Allah godiya da samun kanmu a wannan rana mai albarka, ranar da ake sallah a cikin ƙasarmu, kuma ta kawo ma ƙasa ci gaba wadda ta shahi dashe-dashen itatuwa da sauran albarkatun ƙasa waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba ƙasarmu. Shugaban ƙasa, jagoran al'umma, mai daraja Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani, muna maka barka da wannan rana mai albarka da kuma ayyuka da aka yi cikin ƙasa wanda sun ka shahi alheri. Al'ummar Nijar, mu yi ma Allah godiya, mu ƙara gode masa. Ƙasarmu ta kasance cikin sahu na gaba ga ƙasashe waɗanda sun ka ci 'yancin ƙasarsu na haƙiƙa. Muna ganin alama kuma mun ga haka. Muna yi ma Allah godiya. Allah ka albarkaci wannan shugabanci na wannan bawan Allah, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani, da tawagar shi da suke kama masa. Masu neman su yi ma ƙasarmu zagon ƙasa a ko'ina suke rayuwa a duniya, walau cikin ƙasa suke, walau ƙasashen waje suke, Allah kai mana maganin su, ka jagorantar muna al'ummar ƙasarmu da yardarka Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma da amincewarka. Wannan sallah da aka gudanar da ita a garin Damagaram, alhamdulillahi, an yi zaɓi kuma zaɓi ya yi daidai, tunda alhamdulillahi mun ji kira da jagoran al'umma talakawa, Sultan ɗin Damagaram, ko in ce Sultan na jihar Damagaram. Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala shi saka masa da alheri. Ya yi kira irin wanda ake so ga shugabanni, idan wasu shugabanni za su zo, a yi ƙoƙari a faɗakar da jama'a tun kamin lokaci, saboda jama'a su san ina an ka nufa, ina kuma za a. Da sunaye da aka ba wurare masu albarka a cikin wannan jiha mai albarka ta Zinder, wato Damagaram. Wannan gari mai ɗimbin tarihi da albarka, wannan sarki mai albarka, sarkin Damagaram, ma'ana Sultan kenan. To Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dafa masa ya kuma kama masa tare da al'umma. Da kuma gwamna na jihar Damagaram, ko in ce jihar Zinder. Gwamna, Allah ya saka muku da alheri da ƙoƙari da kuka yi kuka tarbi baƙi masu albarka kuma masu alfarma. Kuma abun ya yi kyawu. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Kamin isa baƙi a cikin jihar Zinder, wato garin Damagaram kenan. Mai martaba Sultan na Damagaram ya yi kira ga al'ummar shi domin su hito kwansu da kwarkwatarsu su tarbi shugabanni cike tare da babban baƙon na ƙasa gaba ɗaya, jagoran al'umma, shugaban tafiya, ɗungurungum kenan gaba ɗaya, jagora Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani, a wurare waɗanda an ka gabatar da wannan ayyuka da ya kai su a wannan babbar jiha. Allah shi saka ma wannan sarki da albarka, saboda mun ga kira da ya ma al'umma. Daga cikin kira da ya yi ma al'umma, za mu saka muku muryar shi inda ya kira ga al'umma domin ya zamo abun tarihi da kuma faɗakarwa ga sauran sarakuna na ƙasa. Idan shugaba zai zo ga wuri, a samu a kira talakawa kamin lokacin shugaba shi iso. Wannan shine mun ka sani a al'ada tamu ta gargajiya ta al'umma Hausawa. Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala shi saka maka da alheri, mai martaba Sultan ɗin Damagaram, bisa ga wannan kira da kai ma al'umma. Allah shi sa kuma an gudanar da komai kuma cikin kwanciyar hankali. Alfarma Annabi da Alƙur'ani. Ƙasanmu Allah ka ba ta kariya sama da ƙasanta, gabar da yamma, kudu da arewacinta. Allah ka ƙara kare mana ƙasanmu daga dukkan wani nau'i na sheri da wani ko wata ke ƙulla ma ƙasanmu a cikin ƙasa yake ko wajenta. Alhamdulillahi, ƙasanmu a game da abin da ya shafi tsaro, Mun ga ci gaba kuma muna ƙara ma Allah godiya da shike ba mu kariya tare da zaratan sojojinmu, jami'an tsaronmu na ƙasarmu ta Nijar, ba tare da garwayan wani jami'an tsaro ko farar fata ba walau baƙar fata tare da su ba. Su suke kare ƙasa, su suke komai, suna aikin su kamar yadda shugabanni sun ka umarce su. FDS da sauran jami'an tsaron ƙasarmu, Ubangiji Allah ya yi muku albarka ya kuma saka muku da alheri. Ubangiji Allah ka ƙara jawo ma ƙasarmu hanyoyi na alheri da albarka. Ruwan sama kuma da suke nan suna sauka, al'ummar mu ta Nijar muna roƙo ga Allah tabaraka wa ta'ala shi ba da ruwa masu albarka, kuma damuna ta kasance mai albarka. Abincin da za a samu ya kasance mai albarka, ya amfani al'ummar mu da kuma dabbobin mu. Ubangiji Allah, ƙasar mu kullu yawmin ba mu da abin da muke roƙo bisa ga neman kariya sai ƙasar mu. 'Yan ta'adda da suke faɗi ka tashin haɗin baki tsakaninsu da wasu miyagu 'yan Nijar waɗanda ba su da kishin ƙasa, su ga sun shiga sun kutsa cikin ƙasar mu domin su yi wata ɓarna. Allah kana ganin su fiye da mu, Allah kana ganin su fiye da mu, Allah kuma ka yi mana maganin su fiye da maganin da mu za mu yi musu. Ya Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muna roƙo gare ka ka dafa ma ƙasar mu da dafa haka. Ka sanya shugabanninmu su kasance cikin shugabanni waɗanda sun ka bar tarihi ko za su bar tarihi wani lokaci da yake Allah kai kafi kowa sanin lokaci. Ɗan adam duk abin da yake yi a rayuwar shi ya ƙoƙari ya bar tarihi na gari ga al'ummar shi domin ya kasance gwajin dafin waɗanda za su biyo bayan shi. Waɗannan bayan Allah sojojin nan da sun ka samo mana ‘yanci ga ƙasarmu da kama tudun dafa da yasa sun ka samo muna ga tafiyar da ƙasarmu, sai mu ce Allah ya musu albarka, ya albarkanci kuma zuri'arsu, ya kuma ƙara sa musu kishin ƙasa da kuma tausayin al'ummarsu kamar yadda mun ka gani ga zukatansu bayan Allah masu albarka sojojinmu. Allah ya albarkace ku ƙarƙashin jagorancin General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani. Ba za mu ja baya ba sai mun ci gaba da cewar duk wanda yake neman ya mai maƙarƙashiya a wannan mulki nashi, walau shina nan laɓe bayan shi, walau shina da nisa da shi, Ubangiji Allah ka fi mu ganin munafukai, Allah ka fi mu ganin manufofin munafukai, Allah ka san abin da masu zura ta kabauɗe suke yi tare da mulkin nan nashi wannan bawan Allah. Ubangiji Allah ka sa ya gano su da kanshi ba tare da wani ma ya nuna mai ba. Allah kuma ka toni asirin dukkan wani wanda yake makarkashiya a wannan mulki kuma alhali shi na tare da wannan bawan Allah. Allah ka tona masa asiri da rana tsaka kamar yadda barawo ake tuɓe masa kaya ko kuma mahaukaci yake cire kaya daga jikin shi yana jefarwa. Allah ka toni asirin su ta irin wannan sufa, duk masu neman su kassara mana wannan gwamnati, su ɓata mana ita da wata mugunyar ɗabi'a wadda suke su suna ganin ta wannan hanya ce za su samu nasarar da za su ɓata ma wannan gwamnati suna, alhali kuma ana tare da su. Allah ka wargaza su, Allah ka nuface su da abin da ba za su iya ma kansu agaji ba. Da haka ‘yan uwa masu albarka, kulli yawmin ita ƙasar nan ita muke gani, shugabanninmu kuma su Allah ya bamu kuma su muke tare da su yanzu, wajibi ne mu yi musu addu'a. Malumma na ƙasarmu, Allah tabaraka wa ta'ala shi saka muku da alheri. Sirtu waɗannan bayan Allah malumman ƙasarmu da suke cikin jihar Zandar, a kuma yau ake tafiyar da wannan sallah a can wannan garin nasu na Zandar Damagaram kenan. Sai mu ce Ubangiji Allah shi saka ma malumman mu na jihar Zandar da alheri. Allah shi musu albarka, shi kuma biya musu su mata su bukatu. Ba duka tashin da suke su ga ƙasar mu ta kwana lafiya ta tashi lafiya ta hanyar addu'o'i. Allah shi biya su, Allah ya saka musu da alheri. Mutanen Zandar sun karɓi baƙi da hannu biyu. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi sanya ai komai lafiya kuma a ƙare lafiya. Bijahi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauran jihohinmu na Nijar muna muku addu'a kuma Ubangiji Allah ya baku ƙarfin gwiwa kare ƙasa da jihohi gaba ɗaya. Ubangiji Allah shi ma malumman ƙasar mu gaba ɗaya albarka na Nijar, saboda jan ƙoƙarin da suke na neman su ga ƙasar mu hankalinta ya kwanta kuma a kwana lafiya a tashi lafiya. Gabar da yamma, kudu da arewacin ƙasar mu, Allah ka ƙara mata kariya. Allah ka ƙara mata kariya. Allah ka kare muna iyakokin ƙasar mu da kariyarka. Yan uwa, za mu bar ku da Sultan ɗin Damagaram a ƙarashin wannan rahoto shi kasance daga ɓangaren Zandar. Za mu bar ku da Sultan mai alfarma, sarki mai martaba, mai daraja kuma ɗaukakakkar daraja, inda duk aka ce har mutum ya kai a matsayin sultan. Kun ga alhamdulillahi ta ɓangaren musulunci to lalle an samu ci gaba sosai. To Ubangiji Allah ya dafa maka mai martaba, kuma za mu bar mai martaba a nan wannan ɓangaren shi ƙarasa muna wannan aikin da muke yi na Mu Leƙa Mu Gani TV ta hanyar kira da yi ga al'umma shi su hito kansu da kwarkwatarsu. Za mu bar ku da mai martaba kuma sultan ɗin Damagaram domin shi ƙarasa mana wannan shiri namu da bayanin da zai ma al'umma na jihar Damagaram da kuma kira ga bayan Allah dukkan su gaba ɗaya akan su gudanar da wannan sallah cikin kwanciyar hankali. Mai martaba, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Jagoran al'umma a jihar Zinder, Sultan, muna maka maraba da kuma muna taya ka farin ciki da an ka zaɓi wannan jiha taka kuma wannan gari naka inda za a yi shibke-shibken itatuwa na wannan shekara mai albarka. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, ku saurari Sultan ɗin Damagaram.
Shirye-shirye, muna cikin shirye-shirye, kuma abin da za mu yi kan mu yi zancen shirye-shirye ma dai a nan ina gayyata duka al'umma mutanen Damagaram su fito da fifi a tari wannan manyan baki, don abu ne wanda yake aka karrama Damagaram, aka karrama jihar Damagaram. Karamar da aka yi ku ba shi ba ne yau kun gani wurin da za a yi dasa itatuwan nan an ba shi sunan Sultan Ahmad Ɗanbasa. Kowa ko ya san wane ne Sultan Ahmad Ɗanbasa. Kenan duk wanda yake mutumin Damagaram ne ya kamata a ce ya kawo goyon bayan wannan abu kuma ya nuna farin cikin shi, ya yi yadda za a yi a tari baƙi a fita kumya. Ina tambayar mutane alfurma su fito da fifi a tari wannan baƙi don mu fita kumya. Kuma fatan da muke, Allah sa a yi shi lafiya, kowa ya koma gida lafiya. Abin da muke fata kenan. Yadda da muke so a yi a hutu, ko da ma ba a je wani wuri ba, a hutu bakin hanya a ga hucewar bakon nan, da ɗaga hannu a gaida shi, wannan alheri ne. Muna son jama'a su yi haka nan, a karrama shi. In aka yi haka to mu an huda mu kumya. To site da aka ɗora mishi, mu ne aka wa wannan karama, an karrama mu ƙwarai. Don aka diba wannan wanda za a sa sunan shi a wannan site, shi ya haifi mahaifina. To kaga kwa ai ba mu da wani gefe a ciki, sai a ce wannan abu mu ne ya shafa ma a tsaye. Kuma muna godiya da aka yi haka, don tunawa ne aka yi da mazaje wanda suka yi lokacinsu. Kuma mun gode da wanda suka yi wannan tunani, mun gode da shugaban ƙasa da dukkan wanda suke cikin sha'anin nan. Allah ya saka musu da alheri. Allah sa a zo a yi taro lafiya, a koma gida lafiya. Abin da muke fata kenan.